Tushen guri. Dala sun kasaita, dala sun cancanta, dala tushen guri ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun kasaita.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Kaciyan tabi ya kasance cin mutunci na uwa na uba ta wanta bai kamata ya ce min mutunci ba, ina dan mala a karin ka ce min mutunci.
Ya haƙuri.
Wallahi an cotar ta ni kawai ta ranka ta ba ta gidan nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri, shi dama lamarin gidan sarauta ya gaji haka, saboda haka dole sai kai haƙuri. Yanzu abin da za a yi, ka bari in shiga wajen liman in fito, in yi so sai mu tafi gida, sai in sauke ka a gidana.
Za mu cika kurin liman tun tare.
A'a, a'a, ina uzuri ne, ka san abin da ya kani kuwa?
To,
Ba na son in fito da abin in gaya ma ne.
ni ban san abin da ya kawo ka ba. To shikenan, amma sai ya kaya taya mun ce, amma shikenan. Ba za a ci na taka ba, ni da na co a taimaka min.
Ni ina zuwa, wai ina Fulani Madawo?
To, ni tai Fulani Madabo na dawo garin nan daga gidan tauraru ta aka kai ni. Sai na dawo ce aka ce wai ta tafi garinmu malam ba ci da lafiya. Ni kuma sai na kata in bi bayansa gwara in na a nan kafin a to a yi abin ta za a yi. To, kuma na kawai ta tafi malam ba lafiya. Shine na ce ni ta in ce a ce a yi uku ba ko ta kwara in tauna a nan. In an to an fara abinta kamar rabon gado, sai in ƙarfi wannan tukwicin wannan yake wannan a bani.
To, ni wallahi wannan surutun naka zai sa duk kaga da Allah bari in shiga wajen liman in fito saboda ina da uzuri ne.
To ina jiran ka nan, ina jiran ka.
Waɗannan mutanen kowa shiga yake fita, ya kamata ni ma in gaggauta abin nan.
Ina jiran ka.
To shikenan.
Ina jiran.
In kika bari wani ya ji, ranki ba naki ba ne.
Kina dai so in hana makirci in je in ɗauko.
Ki je ki ɗauko min kuba ki kawo min.
Ita ma uwar tsoron in rasa ranta za ki dai a kayan miki kuma.
Ba ruwanki da kowa, ki tsima mata wannan tsimin naki wanda kika saba jike-jiken nan, ki banka mata ta sha ta fita a hayyacinta, ta kasa nishi ta kasa motsi, ki banke ta ki tafi ki ɗauko min kuba.
A'a. To ranki ya daɗe. To tun da ma sarki Okasha ya rasu kowa ma ya mutu.
Doron shi da kowa ma ya mutu mana, mu kaɗai ne.
Allah ya ba ku naɗin nan.
Amin, yau wata waje na abin da za a yi kenan idan kin ɗauko kuba.
To shi kenan. Eh. Eh.
Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi, wasu dakaru wasu waye, ki fito fit kiyo gidana.
Yo to mu da ni da ko ina ina ƙetarawa.
Yau wata waje na, to ki fito fit kiyo gidana, kuma ki tabbata kin adana ta inda ba za a samu matsala ba.
Ba shi ne ba. Ta. Eh.
Kar fa ki zo ki ce min aikin ɗauko kin fito an samu matsala a hanya.
A'a. Da zaran na taho ba zan kai wa ɗan maja ba sai in kira aiki sai a baya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma ka zantar?
Na fahimta.
A'a, na ce miki kuba daga hannun, daga inda kika ɗauko ta sai hannuna.
Allah ya ƙara lafiya. Eh, ku babba?
Kuba.
To.
Yau wata waje na. To yanzu ma kin san me?
Eh.
Fara da wa'annan.
To, gashi nan.
Ungo, ina hannunki? Buɗe idonki.
Ido na to.
Lissafa saka ki zo ki ce mun silalla ne.
Ga ƙwaya ɗaya ta faɗi.
To, kota.
Allah ya miki fulani.
Yawwa.
Allah ya miki fulani.
To kuma zabo.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin jakadu, amin jakadu, amin jakadu.
Allah ya ɗaga likafarki. Allah ya ji ƙan mai girma ciro ma ba dan ya mutu ba.
Amin, amin sahurata.
Allah ya nisanci musuwa da tsakanin shi.
Amin sahurata.
Allah ka ji ƙan Okasha da dukkanin musulmi amin.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Allah Ubangiji ka bani abin da nake nema a wannan ɗin ko da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ba al'ummar annabi baki ɗaya ke kaɗai in kana so in kayi addu'a kana so Ubangiji ya karɓa ka haɗa da al'ummar annabi kya ce ke kaɗai.
Eh, wallahi ni na fi son, eh, na fi so.
To yanzu shikenan sai na ji ki. Zaban idan kuwa ta shigo zan gyara miki shi ki so mai ɗan yaji yaji muryar ki ta fita.
Eh, to, yanzu in kira mata, in kira ita mata ɗan mata ku ƙarasa magana ka kuma ce mata komai akan wannan.
Yanzu aikin da za a za ki cire mai ko. Babu ruwanki da ita, ita fiyarki, ita fiyarki kai wani kaddararriya.
To, bari in shiga cikin in yi daɓe ko?
Eh to sai an jima je ki.
Eh, to shi ke.
Kai wannan kaddararriyar mata.
Ana ga yaƙi tana ga ƙura. Ni yanzu babban matsala ta, kar ta je ni fa ta tuna min asiri, na san halinta da barin zance. Ta fara ɗan maji, ta fara wane ne, ta fara wacece. To Allah da ya ji shi ma alkhairi, Ubangiji ya sa da ta ɗauko kuban nan gidana za ta yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramaka Allah, ana cikin malima. Barka da wannan lokaci.
Sanda zuwa.
Yawa, barka da yamma.
To, an
An wuni lafiya? Ya jama'a, ya aka ji da haƙuri kuma?
To, alhamdulillah.
Kai, Allah sarki. Wato, malima, na ji mutuwar bawan Allah nan. Shigowa ta garin nan ke da wuya. Wallahi tallahi na ji rasuwar bawan Allah nan. Ai gaba ɗaya na kwance rigiza ta.
To ai ban waye ka ba.
Ba waye mu ba?
Waye ka ba.
Allah sarki.
Da yake abubuwan da yawa.
Ai na garin Bagwara ne.
To.
Ai ka san, ina fatan ka san garin Bagwarawa.
Na kasa sanin garin Bagwara, shine nace ban gane waye ba.
Ai mai unguwa ne. Eh, jikan ta binni waccan 'yar uwar taka ta gangare.
To wannan kai ne shekara nawa na ga kwana biyu ba a zumunci.
Eh, to ai
To dole ba za a gane ku ba tun da shekara da shekaru ba.
Eh, to ai ka san wato abin da yake faruwa, in baka manta ba a shekarun baya su can garin namu na Bagwara suka kasa rashin haƙuri. Da sun yi haƙuri wannan lokacin ya zo. Kaga sai sarautar nan salin alin ta koma garin Bagwarawa. To amma sai suka kawo wa birnin Dala hari, aka zo aka yi ba ta kashi. Ka san birnin Dala da sun fi ƙarfin garin Bagwara, suka murƙushe su. To tun daga wannan lokaci dai aka ramka lahu sai kuma kaɗan yi baya-baya, saboda tunda ai su mahaifan namu su ne suka ɗan abin nan shiga wai domin sarautar ta da kansu. To kuma tunda hakan ta zo sai na ga to ai faɗuwa ta zo daidai da zama, tunda har mun gaji sarautar nan shine na abin nan na ce bari in zo, tunda ku ne dai kuna daga cikin masu zaɓen sarkin nan, kuma mu garin Bagwara nan mun gaji sarautar nan, shi yasa na ce to bari in maza in zo in yi kan da garki kafin wa'annan mutanen su dinga lalle ko kama akarama kallahu. Kuma na ga akarama kallahu a wuce dan uwa danga ni a matsayin jikan ka nake, kaga ai sarautar nan ba za ta wuce mu ba, kana da alaka da garin Bagwara nan. Yanzu waccan matar ta ciro ma, ai ita ma 'yar garin Bagwara ce, ai so nake idan muka samu sarautar nan za ka ga abin da zai biyo baya a karan kallahu.
To ka ce akwai abin da ke tafi da kai, ba yanzu ma ba zumuncin aka zo ba kamar yadda muke tsammani.
Eh, ai
Na zaci ai zumuncin ne kawo ka, to amma na ji ka shigo da wasu.
Eh, abu biyu ne ka na dama, da zumuncin da kuma miƙa ƙoƙon barin mu dai ta abin nan sarautar nan dai ta birnin Dala.
Kai dai ka faɗi gaskiyarka.
Akar makallahu, sai da fa nayi istihara. Kuma a istiharar nan ta nuna min har algaita na ne mafarki ana mu. Kuma akar makallahu, tunda abin nan ya zo, shi yasa muka ɗan biyo ta hannunku, tunda kuna daga cikin masu zaɓen sarkin nan, sai ya samu a ciki.
To tsaya mare, tunda ka zo da wannan al'amari yanzu akwai ayar tambaya mare a kanka na farko tukuna.
Ikon Allah.
Ita kanta istihara idan aka yi ta ba nuna maka take abin da kake nema ko abin da kake so ka same shi ba.
To fa.
A'a, idan ka istihara to za ka ji kuma ka bar wa Allah ikonsa.
Ai na bar wa Allah.
Idan ka yi za ka ji abin da abin da kake nema din ko kuma abin da kake abin da za ka ji ya kwanta maka a rai, amma kamar da ka shigo kake cewa ka shigo da wani abu kana cewa har kamar ka ji ana fusa maka algaita.
To ai akar maka Allah kai zance akan gaba. Ai na ji abin ne, ai abin na ji a jikina. Shi yasa na ne azama na taho don mu same ku mu je abin nan ku ƙara goya mana baya.
Masu neman sarkin nan fa, ko in ce waɗanda suka gaji sarkin nan, wanda da suka gaji sarautar nan suna da yawa, ba kai kaɗai ba ne.
A karama kallahu, garin Bagwarawa yana ɗaya daga cikin wanda ya gaji sarautar nan ta birnin Dala. Ai ba wai sai dangin karɓi da wa'ancan dangin sarki. Sarautar nan ta koma garin Bagwarawa sai a ga su ma su taɓa, tunda sun zo sun yi da yaƙin ba su samu ba, tunda ni na zo da maslaha sai a bi mu abu a zaɓe mu.
To za mu duba, a je a ci gaba da addu'a. Allah yadda abinda Allah kuma ya tabbatar mana sai kuma a yi haƙuri.
To shikenan, akar makallawa. To akar makallawa, kafin in abin nan, dama na to da abin nan, kai, a shigar da buhun geran nan da na masarar, ya za ka bar su a waje, har da alkama mana, haɗa masa da ita. Dama shine na ce bare.
A shigar da su ina?
A shigar ma da su cikin soro mana.
To ai gidana ne, ni ne ya kamata ka faɗa ka ce gashi ka zo da kaza, ni kuma sai na ba da izini a shigar da su. Don haka da abin da ka zo da shi a koma da shi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma tun a baya kamata a ce ka zo da wannan, amma tun da ka zo da su a wannan gaba ya nuna akwai wani abu, don haka a koma da su. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A daidai a ci gaba da addu'a, kuma Allah ya mana zaɓi na alkhairi.
To akram kallahu, ina godiya. Yanzu dai da an karɓi wannan abin dai ai da na Shikenan, na baka lafiya, na baka lafiya.
A babu komai, babu komai.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. To kasan sarkin dawaki da abin da za a yi a dinga fara da salati da salallami.
Wannan gaskiya, ai addu'a ita ce makami, ita ce take gaba akan komai.
Wallahi tallahi.
Barka da.
Kasan sarautar na hayyan wato mutuwan nan tana duka na, sarkin dawaki.
Na'am.
Ina jin mutuwa Okasha.
Gaskiya ne. Ai ta da ki kowa wannan mutuwa.
Na rasa inda zan sa raina, ba bacci ba na zauna zaman ba daɗi, baccin ba daɗi.
To ya za a yi lokaci in yi ai ba yadda za a yi lokaci kowa da haka ne. Mu wa duk muna tafi.
Ka rasa ɗan uwa.
To ya za a yi?
Irin wannan.
Wani baya bar ai wato ita mutuwa haka take. Allah baya barin wani saboda wani.
Gaskiya ne. Kuma ka san abin da yake ɓata min rai.
Na'am.
Wato yadda kake da mutum.
Gaskiya ne.
Sai ya zo ya ci din duniya ka daga baya.
Wannan dama ai haka yake.
Ga irin hakima hakiman nan da muka zauna da su.
Gaskiya ne.
Wai yanzu zagin su suke. Macuci ne.
Mutum kenan.
Mace amana ne.
Ai mutum ba shi
da alƙawari. Su suke son sa ba shi yake son su ba. Ya daddanne masa haƙoƙinsu. Yana zage zage. Kana mutane suke ake ta abubuwa, ake ta abubuwa.
zance dai
To dan uwanmu ne mu.
Kwarai kuwa.
Ba da zami ma.
Eh, a juya dai sai dai ka taushe kunnen ka, amma dama gaskiya ba za ka ji daɗi ba.
Haka yake. Gumi ma ka kana kallo.
Kwarai kuwa.
An yi sallar juma'a. Yara wai suna wai wannan addu'a da suke ta juma'a shi ba za su mabba.
Gaskiya.
Ya fashe da kuka. To, naka dai naka.
Kwarai kuwa.
Gaba ta zo hannunka ya riɓe, dole ka haƙura ka sare ka yar.
To.
Amma dai ga mai duka ya yi ikon sa, ya za ka yi? Ya za ka yi?
Ya za a yi lokaci.
To, sarkin dawaki, kamar yadda al'ada ta sunnanta.
Na'am.
Akan zo gurin ku a taɓa alli dama.
Wannan gaskiya ne.
Magana ta tuntuɓa ya za a yi a zama sarki.
Dama dai shine ka'ida.
Wannan haka yake. To muka ga muna da kyakkyawa alaƙa da ku.
Gaskiya ne.
To, sarkin dawaki, dole wannan cin mutunci da cin zarafi da ake ta ni ban ce ba. Suna dai ta faɗa shi Okasha ya yi abubuwa iri-iri.
Wai dama ai ba ka hana mutane faɗa abin da za su
Yawwa, dole ka ba su sun faɗa.
Kwarai da gaske.
To dole mu zo da sabon salon da za mu gyara wannan abu, mu rufe wannan cin mutunci.
Dama shine abin da ake buƙata.
Tunda ya riga ya shafa mana, ya muka iya.
Gaskiya ne.
Ya ba ka yi.
Gaskiya ne.
To dole mu goge wannan. Na zo to gaba ce in an zo wannan layi a samu a ciki a zaɓe mu.
Ai ban fahimce ka ba dai tukuna har yanzu. Kana so ka ce misali kai ma wato ka zo dai kenan gabar da ake buƙata sarauta kenan.
To sarkin dawaki, ka bar wani baƙon haure izo i karɓi wannan masarautar? Ka san me zai faru?
To ai dai
Ga nakan wanda yake tare da kai ya ma irin wannan wance kale da dukan, ya za ka yi?
To ai ka san dama ce, in ka kula ba kai kaɗai ba ne. Akwai su da dama masu wanda suka dama shigowa neman wannan.
Wanda ya fi ni kusa.
To.
Yaya Malam Galadima baya nan.
Haka.
Ya taɓa gwarawa.
Haka ne.
Da shi da Turaki. Waye bayan ne?
To ai ba zan yanke ma in ce maka wai wani da wani kaza ka, amma dan da har yanzu zaka fa zuwa ake yi, kuma yanzu ba a gama zuwa ba neman sarauta, an zo guri na ma.
Sun kai mu daraja.
Daga bagwarawa ma an zo, su abin da suke buƙata lallai sai na amince ba sun yadda da na yadda da buƙatar su, nace to ai wannan abu na Allah ne.
Yaƙi za su da mana da shi wannan na Allah, ka rabu da su.
To na riga musu dai su nema a gurin Allah.
Ni ɗan dangi ne, kuma a cikin dangi nake, kuma mu za a yi abin nan da mu, kuma idan ilimi ne ai ba wanda ifi mu.
Ciro ma.
An ce akwai aminin kama kuma abokinka, shi ma an ce yana nema, duk dai har yanzu bai zo ya same ni akan wannan buƙata ba. To ni dai dama dole ya zo guna, dole ya zo guna abin da ke gaya masa dama shine a nema a gurin Allah.
Waye aminin mu? Waye aminin namu?
Dan maja mana, shi ma yana nema.
Me yana nema mun.
Amma har yanzu shi da kansa shi ba nema yake yi, duk da dai bai zo ya same ni ya gaya min ba. Amma an ce shi ma yana nema, kuma an ce aminin ka ne, to ya za ka yi da shi kenan?
Sarkin dawaki, ya za ka yi manta yaro yana ƙoƙarin koyar rarrafe.
To Ciroma, ni da abin da ke so in gaya maka shi ne, Ciroma, kamar da aka saba, duk wanda ya zo gurina abin da ke gaya masa cewa to ni dai ban isa na hana ba, kuma isa in ce lalle kai za ka zama ba.
Ya sunan abin da ake kiransa dabo-dabo. Eh, wannan ba baka da ikon haka.
Iya ce da in gaya masa dai shi ma dai to yana layi, kamar yadda sarautar da take wato kujen guda ɗaya ce, kowa neman ta ake yi, akalla mutanen da suke nema suna da yawa.
Eh. Eh. To.
To kai ma abin da nuna maka, ni dai ban yasa in sa ka ba, kuma ban yasa in ce ba za ka yi ba. So da ina ganin kai ma ɗin ka biyo layi a cigaba da nema dai kamar yadda aka saba.
Gaskiya ban fahimci me kake nufi ba, sarkin dawaki.
To ai wannan shine abin da shine matakin da ya kamata a ce.
Eh, mun yarda ba za ka iya hana mu me ba, amma kuma za ka iya taimaka mana me.
To wannan taimako kuma gashi yanzu an zo ma ana tattaunawa, ai a tsaya a saurare kuɗin ma, ai shi ma an ce shi ma an yi wani abu. Eh eh, ƙwarai kuwa, to ya za To
Abin kuma yana nema ya ba kuma dariya. To, yau da kun abin nan ɗinmu. Abin da muke nema kawai an zo a ce kana buƙatar daga wajen ka a baciro, wannan abin da muke nema kenan.
ai wannan ba zai yiwu ba. Ai ba zan yi wannan hukunci ba.
Zai yi mana.
A'a, ba zai yiwu ba.
Kana da
Ina da shi, amma kuma ba ni kaɗai ne fa wanda nake yanke hukunci wani ya zama sarki ba.
ɗan ka faɗa, makama ya faɗa, liman ya faɗa, uku, ba na yi nasara ba.
To Bahaushe da ya ce ba Bahaushe ce faɗa ba faɗa ba ne, amma duk da haka dai ai ana duba a ga cancanta, wa ya cancanta.
Saboda na ka kai na gabanka na neman buƙata.
To idan ka cancanta shi kenan.
Ba mu cancanta ba kenan?
Ai na ce maka in an zauna ɗin shi, idan an zauna so ne wanda suka dace su zaɓi shi sarki ɗin suka za su ga ka cancanta, shi ke ni ban san ce a'a ba.
Ban gada ba ne? Kakana ya yi, babana ya yi, ƙanina ya yi, ni ma zan yi. To, sarkin dawaki, na gane me kake nufi?
To aka
Eh, me ciniki to.
a ya ciniki, to me ka magana ciniki kuma?
To, ai ba mu san ko kuna da buƙata ba.
A da ciniki ne da a baya ma da an yi cinikin, amma duk ba a yi ba in
Gona, kaji, riguna, sulalla, wani
a ai duk babu wannan, duk ba wannan, kada ba a kawo wannan magana. Ai akwai dangantaka, ai kamar da gaya maka sarauta dai wato ikon Allah ce.
Na suna na suna na suna.
Yawwa, kuma sannan duk wanda ya zama Allah ya dama zai zama. Kawai ni abin da so ka kaddara a zuciyarka, in dai Allah ya zaka zama, an gama.
Da sula kuma ba?
To sai ta yi dai.
Za a tabbatar za a zaɓe mu ko ba za a yi ba? Ai gwara mu ji mu tafi da masaniya.
To za abin da ya kamata.
Za a zaɓe mu.
Za abin da ya kamata.
Yawwa, alhamdulillah.
Ayo Allah, bismillahir rahmanir rahim, masha Allah ala kulli halin.
A zauna nan. Ya kake abin nan?
Ai, dama ai ta bani.
Zauna, zauna.
Ayo Allah.
To.
Ba abinci ne?
A'a. Dakata mana.
Yunwa nake ji. Da ban ci abinci yau sati na 3.
Za a kawo. Za a kawo. Za a kawo.
To, ayo Allah na.
Kwantar da hankalinka. Yanzu zauna.
Alhamdulillah. Akwai fura?
Wato, kai. Wai me kake ci na baka na zuba ne?
To,
Za a kawo mana.
to ina jin ka.
Akwai abin da nake so in buƙata daga akwai fa dalilin da yasa na kawo ka gidana.
Na sani, ai ruwa baya tsami banza.
Yawwa, to zauna da Allah, to yau to ya isa. Akwai wasu abu da nake so in tambaye ka, musamman ma abin da ya shafi cikin gidan sarautar birnin Dala.
Wallahi ba ta ni aka tauta Yarima ba, kan ma ka tambaye ni wannan abin, wallahi ba na nan aka tauce shi.
Kaga, ni ba na maganar zancen Yarima.
To,
Ta Yarima ta riga ta wuce, ni yanzu kaina nake so in gina.
kamar yaya?
Yawwa, kai ka shiga cikin gidan Sarki Okasha, ka shiga ko'ina a gidan.
Gaskiya ne.
Yawwa, to abin da nake so da kai shine, shin dawa da waye suke neman sarautar nan a garin nan?
Wacce sarauta?
Tunda ai Allah ya wa sarki rasuwa, saboda haka dole ai za a ɗora wani sabon sarkin. Kuma ka gani dai daga garin Bagwara na zo, dole sarautar nan za ta koma gurin. Saboda haka so nake in ji su waye suke neman su ma wannan sarautar. Akwai fa dama fa ta musamman da na tanada saboda kai.
Kai ma sarautar kake nema?
Ya kake raba ɗaya biyu? Tabbas wannan haka yake.
To, sarautar nan dai a yanta na ta an fata, a kuma yanta ake fata, ta yanta kuma nu ito na ya kaya ya nuna mun.
Yawwa, yawwa, ai bana son ka ji faɗa-faɗan mutane yanda kai ka gani ka ji.
To, akwai Ciroma, akwai Sammace, akwai kowane ne ko mai unguwa ko ma oho dai. Ni tai mutum uku, duk wannan tai mutum biyun na tabbatar Suna nema, amma mai unguwan ne har yanzu ban san wane ne mai unguwa ba. Sannan kuma uwa uba, ni ma ta zuciyata ta fara raya min in nema.
Ta raya ma me?
In nema tun da babana malami ne.
Ka nemi me? Ka nemi me?
Sarautar.
To ca aka yi maka sarautar limanci ce?
Amma kuma ta limanci ta sarauta to kusan matacin ta taya.
Eh, zaman limanci yana can a wani mataki daban. Sannan sarauta ai shi limami a ƙarƙashin basarake yake.
Haka ne.
A kaga, dakata.
Ina tuka.
Limanci kake nema ko?
Eh. Eh.
Ka zo ka haɗa kai da ni.
Eh.
Idan na zama sarki, gadin gidanku ne limancin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka, ka zo ka haɗa kai da ni, ka dinga bani wasu saƙonni da zan dinga tura ka kana samo min su. Saboda haka yanzu na samu saƙonni guda biyu da gare ka. Ka ce mun akwai ɗan maji yana neman sarauta.
Eh.
Kuma ka ce mun akwai Ciroma.
Eh.
Ina tambaye ka.
Ina
Shin ɗan maji da Ciroma ba tare kake ganin su ba?
Eh, to tare nake ganin su, amma kuma ka san ni tunani na me ya kawo?
A'a.
Ita dai rayuwar nan an ce ba a gane amini na ƙwarai ce ranar biyan buƙata. Ina tunanin ta yi mace to ya ce ya yanki bayan Ciroma ci ma ya ce a yi wannan abin in Allah ya sa ya zama kaka Ciroma ya tata a tutar babu. Ni fa a tunani na fa kenan, ba fa wani ne ya gaya min ba.
So kake ka ce min ɗan maje yana cin dunduniyar Ciroma kenan?
To in ba cin duniya ba ne, ciro ba wanda ta yi can ba ci ta ci ta ciro mace kai dan me To dan me ce ne mu sarauta?
Tare nake ganin su ba.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske buɗar rayuwa, alihi da sahabu da 'yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.